Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Allah ya ɗauki ran mahaifiyar dakataccen ɗan sanda DCP Abba Kyari. Sannan kuma ku ji shugaban jam'iyyar PDP a mazaɓar Ajeromi da ke karamar hukumar Ifelodun a jihar Lagos, Honorable West Paul, ya ce Nyesom Wike kaddara ce ga jam'iyyar, amma bai fi ƙarfin hukunci ba. Sannan kuma ku ji hukumar EFCC ta musanta rahoton da ke cewa ta fitar da jerin sunayen tsoffin gwamnoni da ake bincike kan zargin almundahana. Haka zalika ku ji gwamnatin jihar Kano ta musanta zargin harsashi ya samu wani ɗan jarida a gidan gwamnati a ƙarshen makon nan. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Labarin da ya kara ɗaya a shafukan sada zumuntan zamani, musamman yankin Arewa, a safiyar ranar Litinin shine labarin rasuwar mahaifiyar DCP Abba Kyari. Gidan rediyon Albarka da ke jihar Bauchi ta sanar a shafinta na Facebook cewa mahaifiyar jajirtaccen jarumin ɗan sanda da aka dakatar da shi ta rasu bayan fama da jinya. Shi ma Musa Abdullahi Sufi, wadda ya kasance fitacce ne a shafin Facebook, ya sanar da rasuwar mahaifiyar Abba Kyari. An tattaro cewa dattijuwar ta rasu ne a ranar Lahadi 5 ga watan Mayun 2024, kuma za a yi mata sutura a gidanta mai lamba 12 a titin a Galtimari, Maiduguri, jihar Borno. Wani masoyin dakataccen jarumin ɗan sandan, Ilyasu Ibrahim, ya sanar da cewa za a yi jana'izar mahaifiyar da misalin ƙarfe 4 a yammacin Lahadin. Tun da fari da babban kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta bayar da belin Abba Kyari kan kuɗi naira miliyan 50. Sai dai kotun ta bayyana cewa ba za a saki dakataccen ɗan sanda ba duk da wannan belin nasa da aka bayar. Kotun ta ce sakin Kyari ya dogara ne ga hukuncin da aka yanke kan tuhumar da ake masa da wasu mutane huɗu kan laifuka da suka shafi miyagun ƙwayoyi. Shugaban jam'iyyar PDP a mazaɓar Ajeromi da ke karamar hukumar Ifelodun a jihar Lagos, Honorable West Framebu Paul, ya ce Nyesom Wike kaddara ce ga jam'iyyar, amma bai fi ƙarfin hukunci ba. Jigo na jam'iyyar PDP ya ce jam'iyyar tana mutunta tsohon gwamnan jihar Rivers kuma za ta yi duk abin da za ta iya don ganin ya ci gaba zama a jam'iyyar. Ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa na musamman da Legit.ng ta yi da shi a ranar Asabar 4 ga watan Mayu. Sai dai jigo a jam'iyyar PDP ya ce ci gaba da zaman Wike a jam'iyyar zai dogara ne kan binciken da matakin da kwamitin ladabtarwa za ta ɗauka. Wike bai fi ba kuma ba zai taɓa fi ƙarfin shugabannin jam'iyyar PDP ba. Wike memba ne kuma za a ɗauke shi a matsayin memba. Jam'iyyar tana ganin mutuncinsa kuma za ta ci gaba da yin haka. Jam'iyyar na ganin darajarsa kuma za ta ci gaba da mutunta shi. Tabbas Wike kaddara ce, amma bai fi ƙarfin hukunci ba. PDP na son Wike kuma za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin ya ci gaba da zama memba, amma hakan ya dogara ne kan binciken da matakin da kwamitin ladabtarwa ta yanke. West ya kuma bayyana cewa PDP bata hukunta Wike ba ne duk da ya ki bin umarninta, saboda tana bin hukuncin tsarin mulki ne wajen gudanar da ayyukanta. Ya yi bayanin cewa Wike zai ci gaba da cin gajiyar zaman ɗan jam'iyyar har sai idan kwamitin ladabtarwa ta same shi da laifin cin dunduniyar jam'iyyar. Hukumar EFCC ta musanta rahotanni da ke cewa ta fitar da jerin sunayen tsoffin gwamnoni da ake bincike kan zargin almundahana. Hukumar na martanin ne kan wani rahoto mai taken "EFCC ta saki cikakken jerin sunayen tsoffin gwamnoni 58 da suka wawure naira tiriliyan 2.187", kamar yadda yake a rahoton Channel TV. A ranar Asabar ne wasu kafofin watsa labarai suka fitar da rahoton cewa tsoffin gwamnoni 58 na fuskantar tuhuma daga hukumar yaki da cin hanci da rashawa. Jaridan Vanguard ta rawaito cewa hukumar na zargin tsoffin gwamnoni da karkatar da naira tiriliyan 2.187 a tsawon shekaru 25. A cewar rahotannin, ana kan binciken tsoffin gwamnoni wadda suka fito daga yankuna shida na ƙasar, yayin da wasu har an gurfanar da su gaban kuliya. Sai dai a wata sanarwa a ranar Lahadi, kakakin hukumar ta EFCC Dele Oyewale ya bayyana wannan rahoto a matsayin labarin karya da yaudara. Hukumar ta ce ba a fitar da wannan jerin sunayen ba kuma bata tattauna kan binciken tsoffin gwamnoni da wata kafar yada labarai ba, kamar yadda The Cable ta rawaito. Oyewale a cikin wata sanarwa ya ce, "Muna yin kira ga jama'a da su yi watsi da wannan rahoto domin karya ne kuma yaudara ce. Waɗanda suka wallafa rahoton ne kaɗai suka san manufarsu da suke so su cimma." An shawarci kafafen yada labarai da su yi ƙoƙarin tabbatar da sahihancin labarai kafin buga shi domin kaucewa yaudarar jama'a ta hanyar yada rahoton karya. A baya an rawaito cewa.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta binciki wasu tsoffin gwamnoni bisa zargin almundahana da dukiyar jama'a. Daga cikinsu akwai tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, wadda ake tuhumarsa da laifi 19 da suka hada da karkatar da kuɗaɗe har naira biliyan 80.2. An tattaro cewa jerin wasu tsoffin gwamnoni da suka kai ruwa rana da jami'an hukumar EFCC lokacin da aka yi yunkurin kama su. Gwamnan jihar Kano ya musanta zargin harsashe ya samu wani ɗan jarida a gidan gwamnati a ƙarshen makon nan. Naziru Idris Ya'u, wani ɗan jarida a kafar talabijin ɗin Abubakar Rimi ARTV, na zaune da sauran 'yan jarida ne kawai ya ji wani abu ya soke shi, wadda aka bayyana shi a matsayin alburushi ne. A saƙon da ya wallafa a shafinta na Facebook, Director General kan yaɗa labaran gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya ce babu batun harbi a fadar gwamnati. Karin hasken da fadar gwamnatin Kano ta sanar da Sanusi Bature Dawakin Tofa, Darekta Janar kan yaɗa labaran gwamna, ya ce wani ƙarfe ne ya soki Naziru. Sanusi Bature Dawakin Tofa ya kara da cewa wani aiki ake yi a kusa da gidan gwamnati. A cewar Bature, ana saka da aikin ne wani ƙarfe ya sallake ya soki ɗan jarida a hannu, kamar yadda Leadership ta rawaito. Saboda haka ne Bature ɗin ya bayyana labarin harsashin ya soki ɗan jaridan ba daidai ba. Sai dai ya ce tuni aka kai Naziru Idris Ya'u asibiti da ke fadar gwamnati domin a duba lafiyarsa. A baya dai rahoto ya ta yawo cewa Naziru Idris Ya'u ya gamu da ittila'i bayan wani abu da ake kyautata zaton harsashi ne ya same shi a hannu. Rahotanni sun nuna cewa Naziru da sauran 'yan jarida da ake alwala dab da masallaci da ke fadar gwamnati ne sai aka ga abu ya soke shi a hannu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.